Malam Yakubu Musa ya zo wurinka shi Salihu ka domin ka ɗauki ‘yarka mai suna Jamila ka bayar. Ka bayar. Malam Yakubu ka bayar. Ban ji ba.
Na bayar, na bayar, na bayar.
Jama'a kuna ji ko? Malam Yakubu Musa ya ɗauki ‘yarsa mai suna Jamila ya baiwa Salihu Ibrahim ko? Ya baiwa Salihu Ibrahim, yi kuma ya ba ɗansa Salihu Kadara. Vous avez accepté?
Oui, oui, j'ai accepté.
Comment? Avec les deux mains?
Avec les deux mains.
Salihu Ibrahim ya karɓa wa ɗansa mai suna Salihu Kadara. Sun yi sadaki, kawo sadaki, ko sun riga sun biya ko yanzu ne za biya. La dot, c'est déjà donné ou bien c'est maintenant que vous allez donner la dot? Za a cika ko? Donc a ciko mu gani, don mu ɗauka mu ba uban amarya. Wanda za a cika. To, an riga an bayar da sadaki, cikowan sadaki jaka 20. La dot a été donnée en complet. Alors, le complément, c'est les 20 000 francs que nous allons remettre au papa de la fille, Yacoub Moussa, afin qu'il puisse remettre à sa fille. Non. Donc, ils ont donné 520 000. Hadda kenan? Hadda wan? Oh, shi ne zai zama 520 000. Ok, la dot s'élève à 520 000. C'est-à-dire qu'on avait donné 500 000 francs et maintenant le complément c'est 20 000 francs. Jama'a kun shaida ko? Malam Yakubu Musa ya ɗauki ‘yarsa mai suna Jamila, ya bai wa Salihu Ibrahim, ya bai wa ɗansa mai suna Salihu Kadara. Salihu Kadara ya karɓa ya yi sadaki jika 520. Yanzu nan ake cikowa sauran jaka 20. Jama'a kun shaida? Jama'a kun shaida? Jama'a an shaida? To, shaidu wurin Malam Yakubu Musa. Shaida na farko, Musa Adam, le premier témoin du papa de la fille, lorsqu'il est en train de remettre la main de sa fille à son nouveau mari qui est Salihu Kadara, le premier témoin du papa de la fille s'appelle Moussa Adam. Il est où? Ina Moussa Adam? To, masha Allah. Zauna, Allah ya sa albarka. Le second témoin, shaida na biyu shine Musa Yusuf. Musa Yusuf, ina yake? Ban gan shi ba. Aha. To, Malam Musa, kun ba da ƴarku, Allah sa albarka. Voilà le deuxième témoin du papa de la fille. Nous revenons au côté du marié. Salah Ibrahim, qui est le papa, il a aussi deux témoins. Votre premier témoin, c'est Ousmane Al-Hassan. Nous ne le connaissons pas. Il est où? Monsieur Ousmane, vous êtes où? Alhamdulillah, asseyez-vous. Le second témoin, c'est Aboubakar Hassan Sidibé. Aboubakar Sidibé, ah, celui-là, je le connais déjà. Ça, c'est très bien. Vous avez de bons témoins. Espérons que le mariage aussi serait bon. Donc, en quelque sorte, les conditions du mariage sont réunies. Vous avez les deux mariés, Salihu Kadara et Jamilat Ousmane. Vous avez leur représentant, M. Salihu Ibrahim du côté du mari, M. Yacoub Moussa du côté de la mariée. Vous avez la dot qui a été donnée. Je crois que celui qui a remis a remis et celui qui a accepté a accepté. Nous demandons à Allah subhanahu wa ta'ala de bénir ce mariage. ‘Yan uwa musulmai, kamar yadda kuka ji, Jamilatu Usman daga yanzu nan ta zamo mata amaryan Salihu Kadara. Uban yaro kuma da shaidunsa su biyu. Allah ya sa albarka. Ubangijin Allah ya sa albarka. Allah ya sa Jamila mata ce ta ƙwarai ga Salihu Kadara. Shi kuma Salihu Kadara Allah ya sa ya zamo miji na ƙwarai. Nous demandons à Allah subhanahu wa ta'ala de bénir ce mariage. Que Jamila soit une bonne épouse à Salihu Kadara. Que Salihu Kadara aussi soit un bon époux, tendre, et qui assume les droits et les devoirs qui lui ont été confiés. Que la femme aussi soit celle qui sera respecter son mari et sera tendre avec son mari et comblera son mari de son amour.
Que le mari soit quelqu'un qui serait endurant, que le mari soit quelqu'un qui serait patient, que le mari soit quelqu'un qui va assumer la responsabilité du mari qui lui incombe selon la loi islamique. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya haɗa hankalinsu. Ubangijin Allah ya haɗa hankalinsu. Ba mu ji mai guda ba ko ɗaya a cikin gidan nan, babu wata wanda za ta yi guda a san kamar ma an gama ɗaurin aure. Yawwa, yanzu mun ji, yanzu dai muka ji, alhamdulillah. Allah ya haɗa hankalinsu, Allah ya musu albarka. Ubangijin Allah ya sa ma wannan aure da muka yi albarka. Allah ya musu zuri'a ɗayyiba. Allah ya ba su haihuwa mai albarka. Ubangijin Allah ya ba su haihuwa mai albarka. A waɗanda suka haɗa wannan aure, ɓangaren miji, ɓangaren ango, Allah ya ba su lada. Uban yarinya ina tsammanin yana Turai ko yana Camarka. Ubangijin Allah, abin da aka je nema na alkhairi Allah ya bayar. Allah ya kare mu da sharrin wannan lokaci da wa'annan bala'o'i. Ubangijin Allah ya sa albarka. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, auren da ake a wannan lokaci duka Allah ya ma wannan aure albarka. ‘Yan maza da babu mata tukuna, Allah ya bada ikon aure. ‘Yan matan da babu maza tukuna, Allah ya kawo maza na ƙwarai. Ya Allah, muna roƙonka masu aure waɗanda suke da mata, Allah abin da za su ci su sha su ciyar da iyalansu, Allah ka hore. Abin da ya gagare mu ya fi ƙarfin mu, Allah ka mana sauƙinsa. Wannan cuta ta bala'i na koronan ga da ya zo, Allah ka ɗauke mana shi. Ya Allah, muna roƙonka yaranmu da suke waje an je aiki, Allah ka mana kariya da kare mana su gaba ɗaya. Akwai manyan sarakuna a wannan wurin, ba tare da na ambaci sunansu ba, da girmansu da izininsu muke wannan ɗaurin aure. Allah ya ba su tsawon rai. Ubangijin Allah ya ɗaukaka su. Allah ya ba su basira da hikima na jagoran jama'a. Inda za a bi a yi kuskure Allah ya hana, inda za a shiga a yi daidai Allah ya nuna masu. Ya Allah, muna roƙonka ka ƙara masu martaba, ka ƙara masu girma. Ya Allah, muna roƙonka ka ba su tausayin talakawan da suke jagora. Ya Allah, sarakuna suka kan ƙasashen musulmai, Allah ka zaunar da mu lafiya. Abinda muke ji na bala'i, tashin hankali, sata, kashe-kashe, ya Allah kaka kawo shi a nan. Su ma da Allah ya jarabce su da shi, Allah ka ɗauke musu. Ya Allah, muna roƙonka ƙasan Togo, Allah ka zaunar da mu lafiya. Shugabannin wannan ƙasan, Allah ka yi musu basira da tausayin talakawa, su jagorance mu cikin lumana da kwanciyar hankali. Ya Allah, muna roƙonka mu da kanmu kai mana albarka, ‘ya'yanmu kai musu albarka, matanmu kai musu albarka, neman mu kai musu albarka. Ya Allah, muna roƙonka ka ɗaukaka musulunci akan kafirci. Bismillahir Rahmanir Rahim. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج. اللهم بارك هذا الزواج، اللهم بارك هذا الزواج، اللهم بارك هذا الزواج، اللهم وفق بينهما بما تحب وترضى، اللهم ارزقهما ذرية طيبة، اللهم ارزقهما ذرية صالحة، اللهم ارزقهما ذرية طيبة، اللهم ارزقهما ذرية صالحة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الفاتحة.
الله لهما وبارك عليهما واجمع بينهما في خير. بارك الله لهما وبارك عليهما واجمع بينهما في خير. بارك الله لهما وبارك عليهما واجمع بينهما في خير. فاتحة.
نعم muna zuwa insha Allah. To in Allah ya yarda insha Allah tunda ka
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Abinda aka roƙa Ubangiji Allah ya sa albarka, Allah ya karɓa.
Yanda kowa ya baro gidansa da bismillah, Allah kowa da kowa gida da alhamdulillah. Shugabanninmu, sarakunanmu, Allah ƙara musu lafiya, Allah ya ja zamani. Dukkanmu auratayen da ake yi a wannan lokacin, Allah ya sa albarka, Allah ya sa albarka. Mu da 'ya'yanmu da shugabanninmu, Allah ya muna albarka baki ɗaya. Muna da marasa lafiya, wasu na gida, wasu na asibiti, Allah ya ba su lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Muna da magabata, Allah ya musu rahma, Allah ya sa sun huta, Allah ya kyautata makoma, sabon kushewa, tsohon kushewa, Ubangiji Allah ya kawo musu rahama a ciki. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم بارك في هذا الزواج، اللهم بارك في هذا الزواج، اللهم بارك في هذا الزواج. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Da alkhairi, Ubangijin Allah ya bada lada. Le papa du marié a donné l'argent pour qu'on puisse demander à Allah subhanahu wa ta'ala que chacun d'entre nous retourne chez lui en bonne santé. Que Allah subhanahu wa ta'ala nous accompagne. Que ce mariage soit un succès. Que Allah les garde en paix. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya karbi addu'a katu.
Ah, vous allez bien tenir notre prix. Sinon, je viendrai moi, ma maquette qui va il n'y a pas de problème.
Sarakai wai masaukin ku za ku koma a shiga can shugaban don Allah a zauna sarakai su abin nan tukunna, sannan sauran jama'a za su shiga a nan. Malam Bashir, a ɗaya ɗaya.
Eh, na tsaye. Ina wanda ya kawo ni da.
Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Wanda kawo malam muna buƙatar shi, Malam Bashir. Malam Bashir ana neman ka wurin mota.
On a va le portable à mais portable à mon là là. Voilà soumis.
Perfect.
Ya sarakai.
Ya kpɔ theatre.
Fake sarki ba.
Kai,
Perfect.
Ande ma.